Da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku labari daga Jamhuriyar Nijar da Najeriya da sauran ƙasashen Sahel na Afirka. Wannan labari ne na wannan ɗan Boko Haram ɗin da ya fito ƙiri-ƙiri, ko rufe fuskarsa bai yi ba, inda yake ta yin wasu maganganu, inda yanzu maganganu sun ja ana ta tofa albarkacin baki. Lallai wannan ya jawo wa kansa irin maganganun da ya dinga yi, har ma ya tsoma Nijar a ciki, inda muka ga matasa, musamman ma 'yan CNSP, suna fitowa suna liƙe hoton shi, suna yi masa irin tofin alatsi ne, irin abubuwan da yake yi, suna nunawa Nijar ta fi ƙarfinsa, ba yadda zai ya shigo Nijar. In kuma ya isa su shigo Nijar ɗin su ce za su yi aiki, su je can Najeriya dai da suka rena, waɗanda ake ɗaukar nauyinsu, ana ɗauka ana ba su makamai da sojoji, ana haɗa baki da su, can dai su je can su yi. Irin yadda yanzu mutane suke ta yin maganganu akan wannan bidiyo da ya jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta, a inda muka ga 'yan Najeriya ma su ma dai sun fito sun yi wa wannan bawan Allah ca da yake ta yin wannan magana. Wasu suna cewa ai rai ba a hannunsa yake ba, a hannun Allah yake. Yanzu yanzun nan maganan nan ma da yake yi, idan Allah ya so ba zai kwana ba. Inda dai har yanzu ba mu ji ya fito da wani raddi ba, amma muna dako in ya fito da raddi za mu sake sako muku. Wannan dai shine labarin da yanzu ya karaɗe social media gaba ɗaya, inda ake ta tattaunawa akan wannan batu da yake ta faruwa a cikin gida Najeriya, inda suka shiga Borno ɗin har yanzu suna cin galaba, suna yin irin abubuwan da suke so su yi a cikin gari da kuma ƙauyuka. A yanzu yanzu ne ma muka sake samun labarin Gwamna Zulum ɗin ya fito ya yi sanarwa akan gwamnatin Najeriya dai ta fito ta yi wani abu a kai, in ba haka ba waɗannan mutanen za su shigo cikin gari, za kuma su ci garuruwa sosai. So mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari? Rubuta mana shi a comment section, saboda comment ɗinka zai bada citta a wannan rahoto da ake ta tattaunawa akai. Kai mana sharing ɗin wannan bidiyon, inda bai je ba ma ya je a samu wannan labari, waɗanda ba su ji ba su san me ake ciki, musamman ma mutanenmu da suke cikin Borno da dai sauransu. 'Yan uwa musulmi, a dai ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kare mu.